Gaskiya wannan mutumin yau na tabbatar da cewa baka san abin da kake yi ba. Sannan kuma ina mamakin mutanen da suke maka kallon malami, suke ɗauko rigar malanta suke saka maka. Malanta akwai abubuwa da dama da ake dubawa kafin a yi qualifying na ɗan adam mutum har ma ya kai level ɗin da za a kira shi da malam, daga bisani har ya fara hawa kan mambari yana yin tafsirai. Wannan zama da kake yi wa kanka bidiyo a koda yaushe, iya wannan ya disqualifying ɗinka, saboda ƙarya kake yi, kake nuna mutane cewa zama kake akan mambari kana nunawa al'umma ne a ƙarƙashinka kake wa wa'azi, kake musu tafsiri, wanda kuma ƙarya ce. Idan kuma gaskiya ne, dan Allah dan Annabi, idan kana yin bidiyo irin wannan, ka ce wa cameraman ɗinka ya juya a nuno mana cikin masallacin, ya nuno mana jama'a zunzurutun mutanen da suke zama suke sauraron ka. Bas. A'a, ban san sunanka ba, amma ina mai tabbatar ma da cewa in dai wannan layin ka ɗauko don ka ci abinci, to ina mai tabbatar ma da cewa ba za ka yi lasting ba, kuma ka kusa ka durƙusar da kanka da kanka. Ka kalli mutum mai daraja, ɗan kasuwa hamshaki na Afirka, babban mutum irin Alhaji Abdulsalam Buwa. Ka kalli wannan mutumin, irin wannan mutumin ka buɗi baki ka ce wai irin shiriritan da ya yi mahaifinsa bai yi ba. Dan Allah, kai kana ganin akwai hankali a cikin lamarinka? Anya ku baka da taɓin hankali kuwa? Ka kalli kawan Abdulsalam Buwa ka ce wai irin shiriritan da ya yi mahaifinsa bai yi ba. Me abin shiririta? Kawai dan ya yi encouraging ɗan 'yan bal ɗin Super Eagles cewa idan suka kai gaci, idan suka kawo kofin AFCON, ga kuɗin da zai ba su. Me shiririta a nan? Kai ka san darajar ƙasa ta ci Nations Cup kuwa? Ko kuma a'a, kai baka kai ko kana tunanin haramun ne abin da yayi? Ina tambayar ka, abin da yayi haramun ne? Wallahi kai jahili ne. Wallahi kai ka san irin taimako da Abdulsalam Buwa yake yi? In ma kai muƙaddara ma in ma baya yi, ina ruwanka? Haba, ku daina ganin fa mu a social media muna fitowa mu faɗi gaskiya, wasu suna mana kallon rigimammu, mu 'yan rigima ce, mu 'yan rigima ne. Wallahi rashin fahimta ne. Dan na tabbata da yawa da yawa mutane sun fahimce ni, wallahi ba wanda zai mun ganin mara kunya, saboda duk abin da nake yi akan layi yake, akan hanya take. Dan na tabbata da ba dan haka ba, da yanzu ba wannan maganar ake ba, da yanzu ma ban isa ma na zauna ma har a gidana irin haka ina yin bidiyo ba, da an kama ni ƙwarai da gaske, saboda na yi rigima da mutumin da yake da ƙarfin iko na mulki na siyasa, wanda yana yake da dama, damar ma sosai ma. Sannan kuma mutumin da in magana ce ta arziki Allah ya hore mar, amma kuma me na sha, kuma na tabbata gaskiya ta ce. Wallahi da bani da gaskiya da ban kai gaci ba. So saboda haka wannan hanya da ka ɗauko jahilci ne, hauka ne, ka daina. Yawwa. Sannan kuma daga ƙarshe na ga ka kafe Adamu Zango da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ka yi magana akan wai bai kamata Kashim ya ba wa shi Adamu Zango mota ba. In ji uwarwa kenan. Ni fa ban yadda da hankalinka ba fa. Motar da Kashim ya ɗauka ya ba wa Adam A. Zango, a irin ƙaramin tunaninka kai kana ganin siyasa ce? Ba siyasa ba ce, kwata-kwata ba siyasa ba ce. Idan siyasa ce, ba wannan hanyar Kashim zai bi ya ba shi mota ba. Kuma ina mai tabbatar ma da cewa ni ba zan ce akwai hasada a cikin lamarinka ba, saboda ban san zuciyarka ba, amma ka gyara rayuwarka ƙwarai da gaske. Saboda malaman da kake magana cewa sun yi muzulun muzulun, shi Kashim bai taimake su ba, ya zo yana ba wa Adam A. Zango. Wa ya faɗa ma? Malaman nan, kai ka san alkhairin da malaman nan suke ciki kuwa dumu-dumu? Malaman nan me ba musu ba? Kai an gama a banza ka ji sun yi shiru? Eh, so saboda haka idan abinci kake nema, akwai hanyoyin cin abinci da yawa. Idan kuma trending kake buƙata, Nan ma dai akwai content content. Idan kai kwakwalwarka ba za ta iya harbawa ba, mu ka ɗauki lambar mu ka mana magana, mu za mu baka content wanda za ka yi a social media kuma ka yi trending kuma ka samu na abinci. Amma wannan layin da ka ɗauko na criticizing, wanda ma na ba ma hankali a ciki, ba layi ne mai kyau ba. Wannan shawara nake baka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.